Fa tsugunne ba ta ƙare ba ga ɗalibai a kan batun ba da rancen kuɗi da gwamnati za ta fara ba wa ɗaliban. Da alama dai murna za ta koma ciki a gurin wasu ɗaliban. Domin kuwa gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta lissafa wasu jerin ɗalibai guda biyar da aka haramta musu amfana da rancen kuɗin da za a ba wa ɗaliban. An bayyana wannan rukunin ɗalibai guda biyar. Za mu kawo muku duka rukunin ɗalibai guda biyar ɗin da aka haramta wa karɓar bashin. Kawai dai don Allah kar ku gajiya, ku ci gaba da kallon wannan bidiyo har zuwa ƙarshe don jin waɗannan rukunin ɗalibai guda biyar. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya cika ɗaya daga cikin alƙawurkan da ya ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓensa na baiwa ɗalibai rancen kuɗi don yin karatu. Ma'aikatar ilimi ce ta ƙasa za ta gudanar da shirin lamunin, yayin da ɗalibai marasa ƙarfi da suka yi rajista a manyan makarantu za su amfana da rancen kuɗin. Dokar lamunin karatun ta kuma ƙunshi wasu hukunce-hukunce da za mu lissafa muku su nan ba da jimawa ba. Wannan dama da shugaban ƙasar ya baiwa ɗaliban ana ganin wani gagarumin ci gaba ne wajen magance matsalolin kuɗi da wasu ɗaliban da ke neman ilimi mai inganci ke fuskanta. Daga yanzu a ƙarƙashin sabuwar dokar, ɗaliban Najeriya za su samu tallafi marar ruwa domin tallafa musu a harkokinsu na ilimi, in ji rahoton Punch. Mai magana da yawun shugaban ƙasa, Dele Alake, ya bayyana cewa babban maƙasudin ƙudurin shi ne samar da hanyar zuwa manyan makarantu ga 'yan Najeriya masu ƙaramin ƙarfi ta hanyar Asusun Lamuni na Ilimi na Najeriya. Za a buƙaci ɗaliban da suka cancanta su nuna shaidar karatunsu kafin samun damar karɓar lamunin. Akwai wasu rukunin ɗalibai da ba su cancanci karɓar rancen kuɗin ba, kamar yadda jaridar Tribune ta harhaɗa. Na ɗaya shi ne ɗalibin da aka tabbatar ya gaza biyan wani bashi da ya karɓa daga ko'ina ne a baya. Sai na biyu, wanda aka taɓa samu da satar amsa a kowace makaranta ce a baya. Sai na uku, wanda aka taɓa samu da aikata mummunan laifi irin su rashin gaskiya ko zamba. Sai na huɗu, duk wani wanda aka taɓa samu da laifin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Sai na biyar, wanda aka taɓa samun iyayensa, mahaifi ko mahaifiya, da laifin ƙin biyan bashin karatu a baya, ko ma duk wani launin lamuni da aka taɓa bashi. A cikin ƙudurin lamunin karatun, akwai hukunce-hukunce da aka tanada ga waɗanda suka kasa biyan kuɗin. Duk ɗalibin da ya ƙi biyan basussukan karatun da ake bin sa zai iya fuskantar ɗaurin shekaru 2 a gidan yari ko tarar Naira 500,000 ko kuma duka biyun. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.